Alhamdulillah, ni dai sunana Auwalu Muhammad, wanda yawancin mutane sun fi sani ne da Wokin. Duk wanda ka zo ka ce mishi ina Wokin da layin Magaji inda ake gidan walda ne, alhamdulillah ni ne. Kuma na taso na ga mahaifina yana wannan sana'a ne. Tun na ƙarami na tashi na ga ana yi ne a gidanmu, ba wani ba, mahaifina. To har ya kai ga tun muna koya, yakan riƙe hannunmu yana koya mana walda. To alhamdulillah, yanzu dai a cikin walda dai ba zan ce komai ba. Na ci, na sha, ina ci ina sha a walda kuma ni na yi free. Akwai wanda yanzu na koya musu suna ƙarƙashina ne. Ni ma ina cin gashin kaina ne, akwai wanda suke ƙarƙashina. Yauwa, to alhamdulillah, ba abin da zan ce sai dai ma Allah godiya. Eh to, kamar yadda na faɗa, ni dai na taso ne. Na kai shekara 45 ina wannan sana'a. A yanzu haka, tunda tun ina ƙanƙani, tun ana walda, za muyi walda wani lokaci a ɗora ni, yakan ɗora ni, yakan ɗauki ɗora ni akan kujera. In tsawo na bai kai yadda zan yi waldan tanki ba, yakan ɗora ni akan kujera ko benci yadda tsawo na zai kai in yi waldan tanki. Har yanzu ina tuna wannan lokutan. Ina tuna wannan lokaci sai in ji daɗi. Mahaifina shi ya fara koya min walda, ba wani ne ya koya min walda ba. Ya kai shekara 40 yanzu da yau da fara walda. To amma ƙalubalen da zan fuskanta, nakan fuskanci ƙalubale wani lokaci ga aiki. Musamman ka samu aikin, wani lokaci ka samu aikin ba ka da isassun kaya. Wani lokaci za ka tafi aikin. Idan ka samu ka tafi aikin, to kakan samu matsaloli. Akwai matsaloli da suke tasowa wanda ba za a rasa ba dai gaskiya. To alhamdulillah, an samu nasara tunda a ciki na yi aure, na yi gida, na yi mota, na yaye yara. Akwai yaran da na yaye, su ma yanzu sun yi shagunansu, suna cin gashin kansu. To babban nasaran da na samu nake ma Allah godiya da wasu a dalilin wannan, a dalilina sun samu abin da su ma suke riƙe kansu, suke riƙe iyali. To ta nan na ma Allah godiya da Allah ya min wannan, babban nasara ne. Yau kana sana'a, wasu su zo ƙarƙashinka su koya har su ma su dinga riƙe wasu. To ba ƙaramin babban nasara ba ne wannan. To alhamdulillah, ina ma Allah godiya da Allah ya taimake ni. To alhamdulillah, kiran da zan ma 'yan uwana matasa shine mutum ya yi ƙoƙari ya nema na kanshi. Kuma duk abin da mutum yake yi, to ya yi ƙoƙari ya riƙe sana'ar shi da daraja. Ba wani abin da ya wuce sana'a ko sana'a a rayuwa. Tunda menene, wani abu ne wanda ko baka da jari za ka yi amfani da ƙarfinka ka samu abin da za ka ci ka sha. Wanda ba sai ka je ka nema jari na kuɗi ko nawa ba, indai har Allah ya sa kana da kayan aiki, to in sha Allahu za ka ci ka sha ka ciyar, wasu ma su ci a ƙarƙashinka. To shi amfanin sana'a kenan. Tunda mutum ya ce akwai wanda karatu, mun yi karatu iya gwargwado. To amma mun riƙe sana'an, ba dole ne yanzu ka yi karatu, ka gama karatu ka samu aikin gwamnati ba. Akwai yayyinmu, 'yan uwanmu wanda gashi sun yi karatun, wasu ma lecturori ne. Yauwa, to amma suna sana'an. Wannan sana'an namu na walda yayyinmu ne har yanzu da shi suke ci suke sha kuma sun zama wani abu. Wato ina kira ga 'yan uwana matasa da mutum yana sana'a ya riƙe sana'ar shi. Ina ganin hanya wadda za mu taimaki kanmu kenan. Yauwa, alhamdulillah. Eh to, Africa TV dai tashan mu ne. Tunda a kullum na kalli program ɗinsu kuma ina jin daɗi. Kuma ina jin daɗin kiran da take ma matasa ga al'umma gaba ɗaya, saboda yadda za mu yi mu taimaki kanmu mu ci gaba. To alhamdulillah, ina musu kira ga wannan program da suke yi, Allah ya musu jagora, Allah ya ƙara musu basira.
Sunana Ilyasu Baba Abubakar a nan garin Kafanchan, Jema'a Local Government, Kaduna State. Ina sana'o'i kamar abin da ya shafi bogala da kuma windows da gates da ƙofofi a wannan wuri. Kuma duk irin wayannan abubuwa su ne gaskiya wanda na faɗa ɗin nan, su ne wanda na fi ainihin ƙwarewa a kansu.
Su ne wanda na koyi sana'an nan lokaci mai tsawo har zuwa yanzu. A taƙaice dai zan iya ba da labarin lokacin da na fara koyon wannan sana'a. Na koyi wannan sana'a wanda na gama karatuna primary school zuwa secondary school. Iyayena ba ƙarfi suke da shi ba. Ni ne na yi huɓɓasa, na ga ya dace da in nema ma kaina abin da zai taimake ni, ya taimaki al'ummana, ya kuma taimaki iyayena. Sa'annan ni ne na je na sa kaina a cikin wannan sana'a na wannan welding. Da farko na sa kaina a cikin wannan sana'a, ina yi, ina yi cikin yardan Allah, cikin mu tara ne a wannan shago. To Allah da ikon shi, ni ne kaɗai wanda zan yi alfahari cewar ina da shago na yau, na tsaya tsayin daka kuma na tsayu da ƙafana. Su wayannan wanda na yi bayanin su ko kuma wanda na ce mu tara ne, kowa abincin shi yana gwamnati, da yawan suna aikin gwamnati ne. Ni da na tsaya na riƙe sana'an da abinci na bashi a gwamnati, shine yanzu abinci na yana kan sana'an hannu, wato sana'a na walda. To akan haka har yanzu dai muna nan muna ta aikin ba dare ba rana, har Allah ya taimake ni na iya buɗe workshop ɗina. Yau ga shi yau ina tsaye yau a wajen aikina ne da kuma sauran yaran aiki za a gansu. Sa'annan kuma bayan haka, daga cikin waɗannan yaran aiki nawa wanda Allah ya hore min su, Allah ya hore min yaran aiki guda 14. Cikin yardan Allah, daga lokacin da na buɗe zuwa yanzu, cikin ikon Allah yanzu na yaye yara shida. Eh, na yaye yara shida. Yanzu dai ina nan tare da sauran su ma ɗin, muna nan muna yi da su. Bayan haka ina sa ran ma ko da daga nan zuwa watan 6 akwai yara biyu wanda zan iya yayewa akan wannan sana'a nawa. Sana'an shine aikin burglar na gida ko na banki ko na wani abun nan dai, da kuma gates da kuma ƙofofi. Duk wayannan su ne ainihin sana'an da nake yi. Wato ƙalubalen da ke cikin wannan sana'a namu shine, na farko dai gaskiyar magana, duk abin da dai da ya shafi abin da aka ce mai sana'a ne, babu inda ba wanda bai da hatsari. Hatsarin da ke cikin namu shine, har ga Allah, akwai wuta na NEPA zai iya jan mutum, akwai ƙonewa na wutan walda zai iya ƙona mutum, akwai kuma ciwon ido na walda wanda mutum zai iya ɗan kwana 1 zuwa 2, mutum za ta iya ƙona shi, zai iya yin wannan ciwon ido. Sannan kuma ko da ma in dai ciwon idon ne dai, akwai ainihin maganin da ake amfani da shi kamar yeast tablet zuwa Panadol. Idan ka sha shi, da izinin Allah, Allah zai kawo maka sauƙin abin. Sa'an nan kuma ƙalubalen kuma duk da haka, akwai yara waɗanda za ka ga an kawo maka yaron shi gaba ɗaya idon shi, za ka ga idon shi kawai, shi burin shi kawai ya samu abin da zai samu ne ya sa a aljihun shi, ba wai ya tsaya ne ya ɗauki aikin ba. To akan haka kam gaskiya akwai wani abu da muke musu. Idan mutum ya yi aikin ₦10 ko ₦100, so za mu buƙaci ya kawo ₦30 a ciki saboda ya riƙe ₦70. To cikin waɗannan kuɗaɗe da muke karɓa idan suka yi waɗannan ayyuka, shine muke tarawa. Wani lokacin in dai yaro zai yi free, yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke ɗiba mu siya mishi kayan aiki, mu kuma taimaka mishi wasu abubuwan da bai iya siya ba. To kusan kaɗan kenan daga cikin ƙalubalen wannan aiki. To, masha Allah, game da nasarori da muka samu daga fara aikina zuwa yanzu, gaskiyar magana ni ina ma Allah godiya da Allah ya bani nasarori. Dan ba zan ce nasara ba, in na ce nasara gaskiya ban ma kaina adalci ba. Na samu nasarori da dama. A yanzu nan haka ina da mata biyu sanadiyan wannan aiki, ina da yara shida sanadiyan wannan aiki, ina da fili sanadiyan wannan aiki, ga kuma wajen aikin da nake yi duk dai sanadiyan wannan aiki, kuma ina zaune da al'umma lafiya sanadiyan wannan aiki, kuma hatta su kan karan kansu Su kan karan kansu NEPA suna taimaka mana, mu ma muna taimaka musu. Ba mu taɓa samun saɓani ba sanadiyan wannan aiki. Kuma ƙarshen ƙarewa ma, a sanadiyan wannan aiki na mallaki generators guda huɗu, ina da injin walda guda biyu da filin guda ɗaya da dai sauran ire-iren kayayyakinmu sanadiyan wannan aiki. Kuma tsakani da Allah ina kira ga 'yan uwana matasa, don Allah don Annabi su dawo su yi haƙuri da iskan duniya, su dawo su kama sana'an hannu. Ni zan ma ce musu ma su dawo su kama sana'an walda ma kawai, saboda har ga Allah ni na ga amfanin shi, na ga ci gaban shi, na ga fa'idan shi. Babu wani abin da zaka taɓa Allah bai sa maka albarka a game da maganan harkan walda ba, sai dai in dai mutum shi ya kawo son zuciya, ya kawo son rai, ya kawo mugunta da wasu abubuwa ciki. Amma in dai mutum zai aiki ne tsakanin shi da Allah, wallahi Allah Ubangiji Allah ba zai hana shi abin da zai ci ba, kuma Allah zai rufa mishi asiri duniya da lahira. Har ga Allah game da maganan sana'an walda, ni gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ma Allah godiya. Kuma sa'an nan in ma shi ogana Abubakar Idris, wanda aka fi sani da Babar Mada, shine ainihin ogana wanda ya koya min wannan sana'a. Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri tare da iyayen shi da iyalan shi. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Babu wani abin da zan iya cewa a game da wannan sai dai godiya da inda Allah ya bashi iko ya yi haƙuri da ni, ya fitar da ni, ya yi haƙurin zama da ni, ya daure ya koya min wannan sana'an 100% ba abin da ya ɓoye min game da wannan sana'a. Kuma wallahi alhamdulillahi ni na gode mishi, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya ji gan iyaye da kakanni. To masha Allah, game da maganan gidan wannan talabijin Africa TV, har ga Allah kuma kanku wallahi ba za mu bar ku a baya ba. Dan mu dama har ga Allah, kamar musamman ma ni, wallahi ban taɓa tunanin zan tsaya da ku yau haka mu zauna muna tattaunawa ba. Wallahi ban taɓa tunanin za ku ma zo garin nan Kafancan, Jama'a Local Government, ƙaramar hukuma ta Kaduna State. Wallahi ban taɓa tunanin za ku zo ba. To amma Allah da ikon shi, yau sai gashi yau kun shigo, har wai yau ni ne yau ma nake ma magana da ku. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa akan ayyukan da kuke yi na alkhairi, Allah kuma ya ƙara muku ilimi a inda ba kai ba. Ubangiji Allah ya buɗe muku ƙwaƙwalwanku da idonku, ku dinga kallon abubuwan da idonku bai kai ba da inda ƙwaƙwalwanku bai ɗiba ba. Allah ya buɗe muku shi, Allah kuma ya ƙara muku haƙuri da yawancin al'ummar da kuke tare da su da wanda kuke fuskantar su. Kuma Ubangiji Allah ya ba ku ikon jewa inda kuke zuwa program ɗinku, Allah ya kai ku lafiya ya kuma dawo da ku lafiya. Mu Africa TV ba abin da za mu ce muku sai dai godiya, sai dai godiya, sai kuma addu'o'i da za mu dinga muku. Sai dai kuma ina ɗan tambaya ɗaya, ban san yaushe ne za ku ƙara dawowa ba, saboda har ga Allah ni ina jin daɗin program ɗinku, saboda in san irin ranar da za ku dawo kuma ni ma in san irin tanadin da zan yi.
Suna dai Mubarak Uzairu. Ni dai jikan Alhaji Muhammadu Mai Walla ne nan layin Magajiya Street, Jama'ar Local Government Kafanchan. Ni dai tun na ƙarami na taso na ga gidanmu ana wannan sana'an. Na zo ni ma ina makaranta, ina zuwa na je makaranta na dawo sai in ɗan dinga tsayuwa ina gani tun na ƙarami har na zo Allah ya sa na fara iyawa. Na zo ina tun na miƙo hamma, miƙo electro, ɗan buga nan buga can gurin, har na zo Allah ya hore mun ni ma na iya, a ce ɗan yi takin ɗin abu kaza in yi, a ce in yi kaza in yi. Sai na koma sai na ga to the best tun da ina karatu bari in iya wani sana'an saboda in dinga taimaka ma kaina ko ta gurin ɗan fensir, biro, ɗan takarda, wasu abubuwa. Har ya zo Allah ya taimake ni na zo na girma na kammala karatuna, sai na ci gaba da wannan sana'an. Kuma aƙalla na kai shekara tun 2001 na fara wannan aikin. Aƙalla na kai shekara 19 zuwa 20 ina wannan sana'a. Kuma ni gaskiya na ga riban sana'an nan gani tun daga lokacin na fara sana'an. Na fara ɗauke ma ɗawainiya na iyayena ɗawainiya akan wasu abubuwa kaman ɗinkin sallah, takalmi, hula, har ina yin ma ƙannena maza ko mata waƴansu. Ya zo kuma har ya koma ina waldan ƙofofi. Na zo muna koma muna aikin tanki. Da muna aikin tanki a nan, sai dai a yi a nan gurin a zo a kwashe a kai Abuja, Akwanga, Nasarawa, su Maraban Jos ina ne. Sai ya koma kuma da ƙarshe har muka koma yanzu sai dai mu je gidan filling station ɗin gurin da ake aikin man mu musu kanofi kuma mu zo musu tankuna a gurin mu bar musu a gurin. Kaga an kawo alaman ci gaba kenan. Da muna ƙofar gida ne a zo a ɗauka da cram ya kai. Yanzu kuma sai ya koma muna zuwa gurin da ake aikin gidan man sai muyi. To gaskiya ni alhamdulillah ba abin da zan ce sai dai in gode ma Allah. Kuma wannan abin ya mun riga Ya mun wando a wannan sana'a da nake ciki. Sai dai waɗansu ma in yi ƙoƙarin yara kamar ƙannenmu da 'ya'yanmu da jikokinmu muma kamar mu, kamar su, mu kira su su zo su yi wannan sana'a. Saboda yanzu rayuwar duniya abu ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Ko kana da karatu ko ka karatu ka gama, kar ka dogara ga sana'ar gwamnati. Ka ɗan yi sana'ar hannu ne kafin ka samu aikin gwamnati, kana da sana'ar hannunka, saboda zai kare ma mutuncinka da wasu abubuwa yau da gobe. Mutum yau ka ce baka, gobe baka, in ba Allah ba mai iya maka wannan abun. Dole wata rana sai ma gori akan abin da yake maka. Amma in ka dogara da kanka, wani lokaci za ka ga ka wuce raini, ko sa'o'inka ma sai ka dinga zama abun alfahari a gurinsu. Su ma za su dinga jin sha'awa, ya wannan mu muna tare da shi da, me yasa mu ma ba mu yi wannan planning ɗin ba, mun yi sana'a kafin mu zo mu ma mu ci gashin kanmu. Alhamdulillah ka ga yanzu, alhamdulillah ka ga yanzu dai a wannan sana'an na yi aure. In Allah ya kuma ina sa rai, in Allah ya yarda a wannan sana'a zan yi mahallin kaina kuma har in riƙe waƴansu a ƙarƙashina in Allah ya so ya yarda. To kaga kuwa duk mutumin da ya yi tunani tun yana ƙarami ya fara planning, ya samu 10 ya ajiye biyar ya kashe biyar, kaga nan gaba ko ana tunanin zai yi abin da ya fi hakan ma. Me yasa duk wannan anguwan nan duk a cikin jama'ar local government Kafanchan ba anguwa layuka kusan 15 a anguwan a garin nan, ba layuka wanda za ka zo sai dai mutum ba zai sana'a ba, amma ba layin da daga farko har ƙarshe yake da sana'a. Ko wane irin sana'a ka zo shi cikin garin nan kamar nan anguwan. Duk wani sana'a na hannu akwai a anguwan nan in ka shigo. To shi yasa mutane suke alfahari da anguwan nan. Sai ko lokacin siyasa ne mutane waƴansu ba su damu da siyasa a anguwan nan ba, saboda kowa na sana'an shi. In ka ga mutum na wani yabi nan yabi nan, wani mara sana'a ne ko kuma a'a ya rasa inda zai fuskanta ne. Amma ko ɗan siyasa ne ya zo anguwan nan wani lokaci, ko daga Kaduna State ko daga president, governor, senator, kansila, mu ba ma da ya zo anguwan da kar ya zo duk ɗaya ne mu, saboda ya gama sana'ar mu kuma ba za mu je gurin shi mu yi maula ba, ballantana mu ce ba mu wani abu, tunda kowa da harkan yin shi. To shi yasa suke jin daɗin anguwan nan. Su dai su zo su ce ba wasu zo su ba mu kuɗi ba ne, sai dai su roƙe mu da Allah mu ɗan ba su ƙuri'a mu, saboda eh sun gan mu da sana'ar mu ne kuma da abubuwan mu da tarbiyyar mu da mutuncin mu. To shi yasa kaga irin wannan ai mu muka ja ma kanmu mutuncin da kuma girma, saboda a ce mun bi nan mun bi nan kamar karnuka, sai wannan ya bi nan ya bi nan, ai sai inda aka yi da mu. To kaga shi sana'a gaskiya yana da daraja kuma yana da muhimmanci. Wani zai ga sana'an ne nawa kake samu, amma kai ka san abin da kake samu, sai in ya shiga ne zai ce okay daman dabara kuka mana ko kun mana wayo ne da tun farko ba mu shiga ba. Amma shi sana'a na da gaskiya. Ko kana yanzu a misali yanzu yanda muke condition ɗin nan, ko ma'aikacin gwamnati ne za ga in bai sana'a hannu ba zai samu wanda ya sana'a hannu. Ana samun kuɗi shi yana bashi, yana juya mashi, yana business. To in nan ya toshe ai akwai nan. Hausawa sun ce gida biyu maganin gobara. In ba nan akwai nan. To haka ne daman daɗin rayuwa kenan. Me yasa mu ba ma raina masu sana'a hannu a 'yan boko ba. Ba za mu raina su ba, ba za su raina mu ba. Saboda wani sana'an hannun ya fi wallahi aikin gwamnati. Akwai ma'aikacin gwamnatin da zai zo a wata wallahi bai fi karɓi 30,000 ba. To amma yanzu a yau a cikin sati ɗaya sai in yi aikin 100,000, 200,000. To kaga Allah nasbullah ai baran haɗa kaina da shi ba, shi ma ba zai haɗa kaina da ni ba. Kuma zan yi dawo gida nan kwanta da iyalai na. Wani kuma ƙarshe shi sai sati 2 wata ba shi da iyalin shi. Yana da majority, yana da abin da ke kawo wasu mutuwan aure tsakanin ma'aikacin gwamnati da matansu. Wani sai a haifi ma ɗa, ɗan ma bai san waye baban shi ba. Tun yana ƙarami har ya girma bai san waye baban shi ba, sai dai kawai ya samu hutu ɗaya biyu ya zo ga ɗan ya koma. Ɗan ya zo ya dinga baba waye, mama waye wannan, sai ta ce ai kai ubanka, babanka kenan, sai ya ce babana ne, to ai ban taɓa ganin shi ba. To kaga wannan ai abun kunya ne ai. Ɗa ya ce bai san uban shi ba. To duk akwai irin wannan abubuwan. To don Allah mutane a raba kashi biyu, a samu ma'aikatan gwamnati, a samu masu sana'ar hannu. Kowanne gefe dai a samu akwai wanda advantage da disadvantage. To shi yasa ni na ji daɗi da kuka zo kuma wannan abun, kuma kun daɗa encouraging ɗinmu ne, saboda eh yanzu muna ganin muna da muhimmanci a gurin ku, kuma mun ji daɗi tun da kuka matso mu kusa. Za mu daɗa ƙarfafa aikin, mu ji daɗin aikin, kuma Allah ya kai ku gidanku lafiya, kuma wannan abu naku kuma da kuke Allah ya taimaka muku, ya taimaka mana gabaki ɗayan mu. To gaskiya wannan ayyukan namu akwai ƙalubale da yawa, saboda in baka da haƙuri ba ka iya sana'an nan ba. Wani lokaci kana cikin aiki ko filing na abu zai iya jima ciwo, ko kuma a'a kana cikin bige-bige za ka iya fasa hannunka, ko kuma a'a ko kana walda irin ciwon ido, wani zai iya cewa ai ya daina daga yau kamar zai makance ne, ko kuma haka aikin yake naku da hatsari, ko kuma wani lokaci za a kawo yara gurin koyon aiki. Yaro na ciwon ido, uba ya koma gida ya ce a'a to bar aikin nan za ka makance. To ni tun da nake a rayuwa ban taɓa jin an ce yau ga mai walda wanda ya makance ba. In dai za ka yi haƙuri, dama duk sana'a in dai na hannu ne dole kafin ka ji daɗinta sai ka sha wahalanta. To akwai irin wannan da yawa, saboda akwai yaran da za a kawo su suna ciwon walda ɗaya biyu, sai a ce an cire, sai in ce to ku yi haƙuri muma haka muka yi.
Da mun bi haka muma da ba za mu iya ba, da duk kowa ba ka same su ma wannan sana'an ba. To akwai irin wannan da yawa, ƙalubale akwai su da yawa da ba wani za ka iya zuwa karɓan aiki guri, sai wani ya je farashi ana yi 500 ne, shi sai ya ce a 300. To a 300 saboda kai kaka samu ne sai ya karɓa, kuma ƙarshe bari ƙarasa aikin ba, sai dai rikici ne ko station. Kaga irin wannan duka ƙalubale ne. Kuma ƙarshe kakka yi haushi. Shi mutumin da ya kawo maka da farko, ya ka ce 500, ya ƙi yi a 500, ya ba wani a 300. Daga ƙarshe zai gane kai ne mai gaskiya. Zai zo ya gane okay, kai ne daman ka faɗa asalin abu, wannan kamar macuci ne ko kuma a'a daman bai san kan sana'an ba. To akwai irin wannan da yawa wanda mutum ka zo kuka shirya shi a aiki, in bai yarda ba bashi. Duk inda rabon ka ne, duk inda kake ya je da zai neme ka a gurin. Tun da shi ya fara zuwa same ka a gurin. To akwai irin wannan abu. Ko kuma ka je ka nemi aiki wani lokaci, sai wani ya zagaya ya ce ai baka iya aiki ba, kaza kaza kaza, ai shi ya iya aiki, ko kuma a'a yaushe ka shiga sana'an nan. Shi baiwa Allah na ba mutum ta inda ya so. Wani za ka haife shi sai ka koya mishi, amma sai ya zo ya fi ka ɗaukaka ko kuma ya fi ka suna ko kuma ya fi ka samun abin duniya. To haka sai ka ɗauka muƙaddari daga Allah kawai. Kowa da lokacin shi. Gaskiya eh, na ce maka lokacin da na fara sana'an nan, daga lokacin a 2001 na fara, kamun 2007 ina secondary school, ni nake biya ma kaina school fees, uniform, takardu, har in zo in ma ƙannena mata da maza ɗinkin sallah yayi. Iyayena wani lokaci zan siya musu rago in ba su na layya lokacin layya. Ya zo kuma har lokacin dan sai mashin, lokacin muna da mashin a garin nan sunanta Haison, na sai ɗaya ɗaya har guda huɗu. Zan ba yara abokanai na su yi mun goyon da shi. Ya zo yau da gobe, yau da gobe, sai na samu na tattara kuɗin na sai da su na haɗa, na samu har na ɗan sai fili na ajiye shi. To kaga wannan shi ma ƙaddara ne. Kuma na zo a cikin sana'an har na samu Allah ya hore mun na yi aure, yanzu da aurena bai fi wata 4 ba. To kaga shi ma duk wannan zan gode mishi, ba dan ina sana'a ba yaushe zan samu har in samu kuɗin zan yi aure. Fi sabilillah. Kuma har yanzu in Allah ya yarda muna sa rai nan gaba za mu samu nasarar da zai fi haka ma. Tun da da ba mu san za mu samu wannan ba ma. To alhamdulillah, ni na gode ma Allah. Duk wanda yake sha'awan sana'ar hannu, ko ba sai walda ba, duk sana'ar hannu ga su iri iri. Kar ka ji kunya ko kuma kar ka girma ko kuma a'a wannan sana'an ai ya fi ka fi ƙarfin shi, ka yi ƙoƙari ka yi shi ɗin kawai. Wata rana sai labari. To Africa TV gaskiya na daɗe ina jin labarin su kuma ina ganin su a StarTimes. To amma ban taɓa tunanin Allah zai kawo su ranar da za su zo cikin garin Kafanchan, Jema'a Local Government, Kaduna State ba, har su zo wurin aikinmu ba. Sai gashi kuma kamar a mafarki sun zo har mun yi hira da su. To Allah ya sa inda aka fara haka lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, kuma Allah ya ɗaukaka wannan gidan TV kuma ya riƙe ta, kuma duk wani abu na ci gaba Allah ya ba ta nasara kuma ya ba ta ikon aiwatar da shi. Na gode, na gode, Allah saka alheri.
Ni ɗa nake a gidan walda, sunana Murtala Muhammad. To sana'ar namu dai walda ne. Yanzu ka kamar yadda ba wuta, wannan injina na wuta ne wanda in ba wuta da su muke amfani wajen yin walda. Don sau da yawa akan samu akasi ga aiki kana da shi a hannu, amma sai ga NEPA sun ɗauke wuta. Don aka sami irin wannan, shi ya sa muka tanaji wannan injina don ya taimaka mana wajen wannan sana'a namu. Shi kuma wannan sana'o'i da muka yi, mukan yi ƙofofi zuwa windows da body na moto da tanki na gidan mai, underground tank kenan. Sai kuma canopy zuwa su abubuwa dai da ya shafa gidajen mai hakan nan, duk muna yin waɗannan sana'o'i. Sannan a cikin aikin namu, ni aƙalla yanzu da fara aikin nawa zan kai kamar shekara 30. Don na taso cikin wannan aiki ne. Dan mahaifinmu shine ainihin wanda ya koya mana wannan sana'o'i da muke yi. Eh, gaskiya ƙalubale da nake samu a wannan harka, akwai kayayyaki wanda muna da buƙata da wanda kamar abin da ya shafi standing drill haka, wanda muna so ko wani abu ya zo maka wanda za ka yi ka huda shi ne a ƙasa, to ba ka da abin da za ka yi. Wani lokaci za a kawo mana spring na moto za mu huda ko a ƙara ramin shi ko kuma a ce za a sabon rami. To akwai standard drill da ake amfani da shi, to duk ba mu da shi a wannan harka namu. To shi ne muke roƙo gwamnati, in Allah ya sa gwamnati ta ga wannan gwamnati mai adalci, da a taimaka mana kayayyakin da za mu bunƙasa wannan sana'o'i namu. Alhamdulillah, na samu rufin asiri don cikin wannan nasarori da na samu na wannan aiki. Akwai shekarar da aka kawo mun aiki daga can Mubi na bodin moto, wanda an ɗauko, ka duba nisa, can Adamawa State aka ɗauko aiki aka kawo mun har nan Kafanchan na yi.
Ba don komai ba saboda na yi sun ji daɗi, kuma sanadiyan haka na samu wasu ayyuka. Wannan gwamnati muna da buƙatan gwamnati mai adalci, mai ta kawo mana zaman lafiya, mun samu kwanciyar hankali, sana'o'inmu suna tafiya daidai misali. To muna roƙon wannan gwamnati da taimaka, ta sake taimakawa akan wanda ta yi. Kamar yadda ta turo wannan abun nan NGOs ɗin nan da suka zo muka yaye yara, don na yaye yara ya kai kamar kashi biyu. To ina roƙon wannan gwamnati da ta taimaka mana da kayan da za mu bunƙasa wannan sana'a namu na walda. Da fatan Ubangiji Allah ya sa abin ya kai gare ta, ita wannan gwamnati. Ita gidan TV kuma roƙon da nake musu, yadda suka zo suka kawo mana wannan ci gaba, don ci gaba ne wannan ba ƙarami ba. Kai ne ba a san ka a Kafanchan ba, an ji ka a duniya misali. To Ubangiji Allah muna roƙon wannan gidan TV da ya ƙara mata ɗaukaka. Allah ya taimake ta. Allah kuma ya ba ta ikon nuna wannan abu da ta ɗauka namu. Ubangiji Allah ya taimake mu da su gabaki ɗaya. Allah ya ƙara mana ci gaba.